Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah a cikin wannan bidiyo namu zamu ci gaba sai da na PHP, wanda insha Allah za mu magana ne game da associative arrays, okay? So associative arrays na baka dama ne ka makala ma wani suna ko kuma wani abun nan naka dai, key saka da dai sauransu, okay? So for example, me nake nufi yanzu a wurin? For example, suna na Mr. Robot. To idan zan zo in saka sunan nan nawa na Mr. Robot, for example, zan ba shi suna key, zan ba shi key. For example, key din sai zo in ce suna, okay? In na ce suna, so kamar mace kuje gani, sai in je gaba, sai yanzu in ce Mr. Robot, okay? So idan tashi printing nashi, kawai abin da zan yi, zan zo wurin output, in na tashi indenting din shi a cikin irin square bracket, kawai zan zo in ce suna, okay? In na ce suna, kamar yadda kuke gani ne, control S, kai tsaye zai printing ya fitar min da wannan sunan mai suna Mr. Robot, zai fitar min da shi a Mr. Robot, okay? So example din key ɗin nan, key kenan. Bari in ƙara baku another example. So example na gaba da zan iya ƙara maka domin dai ka fahimta, for example, kamar muna da state and capital, kun san, okay? Kamar for example, ni dan state din Yola ne, for example. So zan zo daga nan, kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce for example Adamawa, Yola, kun san ko? So zan zo in fara saka Adamawa. Idan saka Adamawa, ita ce key din kenan, okay? Sai in je gaba in saka Yola. So idan tashi kiran wannan key din wurin printing a irin square bracket, kawai zan zo in ce Adamawa, kai tsaye output abin da zai fita Yola. So key din kenan, okay? To shine yanzu bari in baku example practical domin ga yadda abin yake. For example, yanzu bari zo daga nan fara declaring na variable, in zo in ce sunan variable din, bari in bashi suna bayanai, okay? In na ce bayanai, kamar yadda zan zo in ce equals to. In na ce equals to, kawai abin da zan yi, zan zo in bude array function, okay? In na bude array, kamar yadda kuke gani, zan dawo daga nan sai in zo in bude parenthesis, okay? Zan zo in bude parenthesis. Idan na bude parenthesis, yanzu a cikin parenthesis zan bude quotation mark. Idan na bude quotation mark, kamar yadda kuke gani, yanzu for example zan zo in ce suna shine key dina. For example, in na ce suna, kamar yadda kuke gani, wannan shine key dina. So yadda ake saka associative array, kawai zaka zo ka saka equals to. In ka saka equals to, sai ka saka alamar kamar greater than ɗin nan, okay? Sai ka dawo daga nan wurin, kamar yadda kuke gani, ka dan saka kamar arrow ɗin nan, sai ka sake bude quotation mark, sai ka saka value ɗinka. For example, zan zo in ce suna, bari mu gani, suna na, okay, bari mu gani, bari in gyara suna na, bari in zo in ce Mr. Robot, okay? So suna na Mr. Robot, for example, bari in gyara, I'm sorry, suna na Mr. Robot, okay? In na ce suna na Mr. Robot, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so bari dan ko da ma space ko babu, bari ba shi ba space. Suna na Mr. Robot, okay? In na ce suna na Mr. Robot yanzu a nan wurin, so bari ku gani, yanzu bari dawo daga nan, kamar yadda kuke yanzu in ce echo, okay? In na ce echo yanzu a nan wurin, kamar yadda kuke gani, na dawo daga nan wurin, na zo na kira variable name ɗina. Bari mu gani, yanzu in kira variable name ɗina mai suna bayanai ko? Bari in zo in ce bayanai, okay? Na ce bayanai, yanzu anan zan zo in bude square bracket. In na bude square bracket, for example, zan dan barin dan saka semicolon a ƙarshen ta nan ma, barin da in sa semicolon, na manta, okay? So yanzu ana wurin kawai zan zo in bude quotation mark kamar yadda kuke gani. In na bude quotation mark, yanzu ana wurin zan zo in kirayi. So a maimakon in zo in kirayi wannan suna na Mr. Robot din, kawai abin da zan yi, zan zo in kira key din ne, shine suna, okay? In na ce suna, kamar yadda kuke gani, za ana wurin na zo ne control S, so za ga idan kai tsaye ya fito suna na Mr. Robot, ga idan kamar yadda kuke gani. To wannan shine example na associative arrays. To zaka iya ƙara wani abu a gaban kana so, zaka iya ƙara saka comma. In ka saka comma, for example, sai in zo for example in sake buɗe variable, sai in zo in ce, I'm sorry, zan zo in sake buɗe quotation mark, sai in zo in saka wani key din. Key din bari in bashi suna gari, okay? Gari, for example, sunan key din nawa kenan. Zan dawo daga nan, sai in zo in saka equals to. In na saka equals to yanzu a nan wurin, for example, zan zo daga nan wurin, for example, I'm sorry, kamun nan, I'm sorry, zaka zo daga nan sai ka zo ka saka wannan, okay, na manta, sai ka zo ka saka wannan kamar alamar greater than din, okay? Idan ka saka ta kamar yadda kuke gani, gari, bari in zo in ce ni bari in gani, bari in ce ni dan, okay, ni dan, bari mu gani, Kaduna, ni dan Kaduna State, okay? Ni, okay, in na ce ni dan Kaduna State ne, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne, normal ne. Amma me ga idan dai kamar yadda kuke gani yanzu, idan na daga nan wurin, kamar yadda kuke gani, zan dawo daga nan wurin, sai yanzu in sake cewa echo. I'm sorry, bari in dan sako da shi ƙasa because na ga abin yayi tsayi sosai. So bari in dan jere shi da dan uwan shi haka, kamar haka, okay? So yanzu lafiya lau ne. Yanzu idan dawo daga nan wurin, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, zan zo in ce echo, okay? In na ce echo, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, for example, zan zo in ce ba zan zo in sake in ce bayanai. In na ce bayanai yanzu a nan wurin, zan zo in bude square bracket, okay? Na bude square bracket, so zan zo daga nan sai in zo in bude quotation mark, sai in zo in saka key name dina, shine gari ko? Zan zo in ce gari, okay? In na ce gari, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so bari in dan saka semicolon a ƙarshe. So lafiya lau ne. Yanzu idan ne control S, zawa ga nan suna na Mr. Robot, ni kamar yadda kuke gani, ni dan, kamar yadda kuke gani, Ni dan Kaduna State ne, amma za ku ga cewa bai bada space ba tsakanin su. So nan zaka dawo kawai kamar kuke gani ka kamar for example a cikin Mr. Robot ɗin nan, zaka zo ka buɗe line break kamar kuke gani, sai ka zo ka saka BR, sai ka Control S. Ga nan za ga yanzu ya bada space. Suna na Mr. Robot, ni dan Kaduna State ne, kamar kuke gani. So lafiya lau ne. So zaka iya ƙara wani abun a gaba, ya danganta ko abu 100 nawa zaka iya sawa dai a cikin array ɗinka, zaka iya ƙara. Kawai dai ka dan saka comma. In ka saka comma, for example, bari in ƙara buɗe wani, in ci bari in ƙara buɗe wani key ɗin, in ce aiki, okay. In na ce aiki, kamar ta kuke gani zanen shine key ɗin shi. Yanzu bari in dawo daga nan zo in ce equals to, saka greater than. For example, bari in zo in sake buɗe quotation mark. In na sake buɗe quotation mark kamar ta kuke gani zanen wurin, so for example gari, bari in zo, I'm sorry, aiki, bari in zo in ce ni programmer, okay, ni programmer ni, okay, ni programmer ne, for example. So yanzu a nan wurin kamar kuke gani, ina ce ni programmer ne kamar kuke gani yanzu a nan wurin. So zan dawo daga nan wurin kamar kuke gani, I'm sorry. So shi ma aiki ɗin nan bari in sake sako da shi in je da shi da dan uwan shi, okay. So ga nan ni programmer ne. Yanzu bari in dawo daga nan kamar kuke gani, sai yanzu in sake cewa echo, okay. Ina sake cewa echo kamar kuke gani yanzu a nan wurin, so bari in zo in ce bayanai, shine variable name din mu ko. So bari in sake buɗe square bracket, bari in sake buɗe wannan, for example, sai in zo in ce aiki, okay. Yanzu ina yin Control L, za ga shi ma ga yana fito ni programmer ne, okay. But amma me shi ma muna buƙatar mu bashi line break. Saboda haka za mu zo cikin state ɗin nan, for example, za mu zo daga nan wurin ni dan Kaduna State ne, okay. Za ka zo daga nan, sai ka zo daga nan, sai ka zo ka sake ba da BR, okay. Ina Control A, yanzu ga ganin lafiya lau, suna na Mr. Robot, ni dan Kaduna State ne, ni programmer ne, okay. Ko kuma bari ni programmer ne, for example, ko kuma bari in gyara, bari in zo in ce aiki na program, aiki na, for example, shi ne kai kun dai gane ai. Bari in bar shi a ni programmer din ne ma dai, just ba sai an tsaya wani mishi style ba, bidiyon yana tsayi, okay. So ga yan dai ni programmer ne, okay. So wannan shine game ta kuke gani, shine example na associative arrays kamar ta kuke gani. Zaka idan za before ka declare, before ka saka value ɗinka array, so zaka saka mishi key ta yadda idan ka tashi kiran wannan value ɗin kawai zaka kira key nashi ne, ta yadda kai ɗaya zai fita maka lafiya lau. So wannan zaka yi amfani da irin for each loops kamar ta kuke gani, ka fitar da shi normal ba tare da ka sha wani wahala ba. For example, bari in zo daga nan in goge wannan kamar in zo in ce for, in zo in ce kamar ta kuke, bari in zo in ce for each, for example, bari in zo in ce for each. In na ce for each kamar ta kuke gani yanzu a nan wurin, so bari in zo in buɗe wannan kamar ta kuke gani, okay. So yanzu bari in dawo daga nan, for example, bari in zo daga nan wurin. Wannan duk mun yi jawabi a bidiyon mu na baya, tun a bidiyon mu da muka yi na array, okay. Bari in zo in kira variable name ɗina mai suna bayani, okay. In na ce bayani, zan zo in ce as, okay. Sai in zo in sake kiran variable ɗina mai suna bayani, okay. Bayani as bayani kamar ta kuke gani. Idan na saka kamar ta kuke gani za nan wurin, sai in dawo daga nan, sai in zo in ce echo, okay. In na ce echo, I'm sorry, bari in gyara echo. So echo, in na cika yau Allah ya dai echo, in na ce echo kamar ta kuke gani za zan zo in kira variable name ina mai suna bayani, bayani, okay. So yanzu lafiya lau ne bayan na saka wannan. Yanzu idan na Control A, za ga nan dai lafiya lau ya sake fitar min da output normal, kun gani. So yanzu mun haɗe shi a single ta yadda kawai kai tsaye za mu kiraye shi lokaci ɗaya fita, ba sai mun tsaya echo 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 kaza ba. Kuna gani muna kiran shi a indexing da dai sauransu, okay. So kun gani. So wannan dai shine example na associative array a wannan a PHP, okay. So wannan abu ne mai matuƙar amfani, shi ma yana taimaka maka, useful ne sosai, ana yawan amfani da shi a wurin rubuta code da dai sauransu. Ka tsaya ka fahimce shi da kyau ka iya. In baka gane ba, ka repeating na bidiyon. In baka gane ba, ka ƙara repeating, ka ƙara repeating har ka fahimta, okay. So shi ne dai. Sannan zaka iya ƙara research a irin Google, YouTube idan ka ga ba gane ba. So haka ake idan ka ga irin ka kalli bidiyo ba gane ba, okay. So shine dai. So wannan shine duka duka an zamu ka ƙarshen wannan bidiyo. Dan kai ba an channel mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙarshen tare da aka sanar da zarar mu ɗau.